Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na farko, sunana Idris Laminu, wanda ake cewa Idris Airtel. Yau muna Lahadi 15 ga watan Agusta shekara ta 2021, 5 ga watan Almuharram, watan 1, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443. Kamar yadda kuka sani, na san wasu sun sani, wasu ba su sani ba, yau ma yana ɗauke da wani saƙo ne zuwa ga shugabanninmu, ga mahukuntanmu na ƙasa Nijar, akan wasu matsaloli dama mun karanta su a baya, kuma yanzu ma mun dawo mu ƙara nanata su, saboda gaskiya 'yan uwanmu matasa waɗanda suke ƙasashen waje suna fama da matsaloli da dama, waɗanda kuma cikin tafiya mafi akasari cikin ƙasa Nijar ana tafi ana barin su a baya. Kuma bayan an san da cewar 'yan ƙasashenmu na Nijar, duk wanda ce ƙasashen waje, an tabbatar da cewar a ƙasa Nijar yau tamkar jijiyoyi suke. Na san da iccen da ka cire ma jijiya, gaskiya zai rauni sosai da sosai. Yau alhamdulillah, sai mu gode ma Allah subhanahu wata'ala, 'yan ƙasarmu na Nijar a duk inda suke cikin faɗin duniyan nan mutane ne masu bin doka da oda, ba a san su da neman rigima ba ko tashin hankali ko makamancin haka. Suna ƙoƙari ne su ga sun samu halalinsu domin su samu su tsira da mutuncinsu da dai sauransu. To sai dai akwai matsaloli guda biyar wanda a kullum su ne nake zanawa, wanda suna damun su sosai da sosai. Na farko su ne 'yan Nijar suna buƙatar a taimaka don Allah da Annabi, shugabanninmu na ƙasar Nijar, wannan bayan Allah, ko in ce mu a mu carte d'identité biométrique, a raba mu da wannan kwalin. Na biyu shine a mu carte CEDEAO, ita ma biométrique ta kirki, wadda duk inda kake zaka iya yawon ka hankalinka kwanci, alhamdulillah, cikin ƙasashen da kake da duniya inda ka tafi nema. Abu na biyu shine babban magana da ke gare ni ita ce zuwa ga shugaban ƙasanmu Alhaji Bazoum Muhammad da sauran mahukunta, dan Allah da Annabi a diba mu wa'annan 'yan uwana wani sai ƙasashen waje jirgin sama na kasuwanci wanda zai dinga ɗauko su yana kasa gida Nijar, a samu a tsara abin, tunda kowa san da cewa yanzu ka ɗauki example kamar Alger da Libya, mutanen za su tawa neman kuɗi suna hawo mota ne a sanyo su cikin ganye da wuya da dai sauransu, wasu mutu cikin sahara, wahalhalu kala-kala, su zo su nemi kuɗi. Kuma haka zalika an za su koma irin wannan tahiyar ce suke, abin akwai ciwo sosai da sosai. To wannan hanya ita ce muke neman mai girma Alhaji Bazoum Muhammad da a duba ma wannan 'yan ƙasashen waje, tunda za ka diba kamar Cote d'Ivoire da dai sauransu ko Senegal, wannan mafi akasari ma rumbu tana tahiya, amma wa'annan kamar Alger da Libya, tunda sahara ce, dole sai jirgi. A diba musu, tunda za ka ɗauki kamar gida Nijar, nan gida Nijar akwai jirgi ne wanda ke ɗauka 'yan kasuwa, wanda zai tashi ya je ya mai, ya je Maraɗi, ya je Zandar, ya je Agadas, ya tahi Dirku. Ga wa'anda su ma ya kamata a ci an diba su, wa'annan 'yan uwa namu matasa wanda suke ƙasashen waje, wanda babu mutumin da ya isa ya lissafa kuɗin da suke aikowa a duk rana ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhamdulillah, sai mu gode ma Allah subhanahu wataala, saboda ba ƙaramin taimako ba ne kuma ba ƙaramin gudunmawa bace suke badawa. Yana da kyau a diba musu jirgi wanda jirgi ne an tsara shi ga yadda za a yi mutum ya biya kuɗin shi direct ba tare da an mashi cin hanci ba ko an tsawaita mashi ba. Na tabbata kamar Alger da Libya aka ce jirgi zai tashi da sati, wallahi in mutum alƙalla 1000 ake so, yana jirgi na ɗauka mutum 1000 ko 800 ko 500, wallahi da sati an tado jirgi. Shi ɗan Nijar ba kyauta ce bai ke buƙata, a yana neman rangwame ne a mashi hanya wadda za ta yi maganin cin hanci da rashawa, ya samu ya dinga zawa cikin wurin gida Nijar hankali kwance. Wannan shine babban kukanmu, a diba musu wannan jirgi na kasuwa, a ƙa'ide musu yadda jirgi ya ba da, in jikka 100, in jikka 150, in jikka 130, duk kujerar mutum ga abin da zai ba da, kuma da ya ba da jirgi ga lokacin da zai tashi, sati ne, kwana 10 ne, halas zai tafi gida Nijar ya je ya yi neman shi. Kaga da zai tangwa ya sha wahala kenan, kuma in zai koma ha gani alhamdulillah ya samu sauƙi. Tunda yanzu aka diba a gani haka in za su koma kamar da ke Alger da Libya, in mutum zai koma gida, a ce yanzu mutum in za ka bi ka samu halaka ɗinka, ba wiwi ba cike sai da ba gidan mata ba ne aka kama ka, halaka ɗin ka samu za ka koma gida ka je ka ga iyalanka. A ce a tabin hanya hanya da kai, a jefa ma ganye, a saka cikin buhu, a ɓoye ka kama an ɗauko ƙwaya.
Abun akwai takaici sosai da sosai, akwai ciwo. Ya kamata shugabanni ku diba wannan matsaloli da suke dama yan uwanmu, tunda idan ba a manta ba, nan cikin wannan satukan da suka huce, yan uwanmu matasa wanda ke ƙasar Togo, tan na shinkafa abin da suka aiko tan 115,000, wanda kimanin kuɗin shi na sefa miliyan 42. Kuma alhamdulillah ba ƙaramin taimako ne suka taimaka domin a taimaka ma 'yan uwanmu waɗanda ke gida Nijar, 'yan jihar Tawa wanda matsalar tsaro ta dama, da 'yan jihar Tillabéri da 'yan jihar Difa. Me yahi wannan daɗi? Kaga alhamdulillah. Kuma ba nan ba ne ba ta ƙare. Ɗan Nijar yau babu mutumin da zai zo ya huddo ya ce ga lissafin iya adadin kuɗin da suke aikowa duk rana ɗaya. Kuma kuɗin nan babu mutum inda zai tura su, Nijar ne yake turo su, tunda na uwar shi take, na uban shi yake, na iyalin shi yake, nan cibiyar shi take. Kaga alhamdulillah. Amma ya kamata shugabanni a yi ƙoƙari a diba wannan bayan Allah, jirgi na kasuwanci wanda zai dinga ɗauko su, tunda in sun je sun sha wahala, maimakon su koma basa mota, sahara akwai nisa, ya zama na su hau jirgin nan ya kai su lafiya lafiya. Kuma tunda Niamey kowa san da cewa wanda ke hawan jirgin aka je mai an ce akwai wa'anda suna cin hanci, zaka ga wani sakwata ka ba da jikka 10. In wannan gwamnati ce ta inda wannan abu a dinga ba su wannan kuɗin, wallahi ɗan Nijar bai jin wannan ciwo. Amma babban bakin ciki a ce wasu ne kawai suke wannan tsarin wanda bai kamata ba, tunda akwai wani matasa wanda sun ba da labarin cewa an kato Libya bisa wannan hanyoyi akwai gidaje wanda ake sa mutum a ce sai ka ba da jikka 5, kana da carte ko ba ka ita ma sai ka ba da. Na tabbata kuma carte wanda ake ta, wallahi waɗanda suke hotowa gidajen Nijar, irin azaba da suke gani, kuma 'yan ƙasashen mu ne na Nijar suke musu wannan abu. Wallahi in ba da wannan muhimmancin guda da ke gare ta ba, shine idan Allah ya saka ta yawo cikin wannan duniya, in Allah ya haɗa ka da wani sosai wanda ba fatan shi ake ba, farɗin aka diba aka kana da wannan carte ɗin, za a san wata ƙasa kake, wace ce ma'aifiyarka, wane ne ma'aifinka. Wannan shine babban nasara ga wannan carte d'identité tamu ta ƙasar Nijar. Amma ba da wannan ba, wa'annan matsaloli da 'yan uwanmu suke fama da shi, in sun to ake musu wannan cin mutunci, kuma 'yan ƙasar mu ne 'yan gida Nijar suke musu wannan abu, wallahi wasu da sun bar carte. Kenan muna kira ga shugabanni, da Allah da Annabi, wannan hanya a diba musu ita ta jirgi wanda zai dinga zuwa dawo na kasuwanci ne, kamar tun daga shi gida Nijar akwai jirgin zai ɗauka 'yan kasuwa su biya shi kai su Zinder, Niamey, Agadas, Dirku, Zinder, Maradi. Kaga alhamdulillah. To su ma a masa haka, tunda tamkar jijiyoyi ne su wa'annan matasa da 'yan uwanmu wanda suke ƙasashen waje, tun da yawa cikin kaso 100 suna ba da kaso kusan 80. Ya kamata a ce kenan su ma a kowane lokaci ana tuna da su, ana ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma saƙon da zan ƙara a na uku shine nan muna kira ga shugaban ƙasa, don Allah da a ɗauki mataki a diba ma 'yan ƙasar Nijar a duk inda ɗan Nijar yake, Cote d'Ivoire yake, Senegal yake, Mali yake, Libya yake, Algeria yake, duk inda yake ya zamana don Allah da a nan zai iya yin fasfor take yanke, ba da kuɗin shi, in sati ne, in kwana 10, a nan zai amshi, ba he gida Nijar ba, tunda akwai consul, akwai ambassador da inda yake, kamar Nijar da dai sauransu, Mali, Senegal da Libya, ko ina akwai ambassador ɗinmu na ƙasar Nijar da yake can wani yake wakilta wannan jama'a. Ke ne zamana mutum in ya ba da kuɗin shi nan, tunda ne yake nema yake samun kuɗin shi, ke ne zamana nan in ya ba da wannan kuɗin nan za a mashi passport ɗin shi kwana 10 ko sati guda da ja an ƙare mashi. Alhamdulillah, wannan ma na san 'yan Nijar suna buƙatar wannan hanya sosai da sosai. Muna kira ga shugabanni, duk wanda nauyi rata akan shi wannan, da adiba wannan matsaloli da makaranto kamar haka. Sako na ƙarshe da zan yi shine zuwa ga 'yan uwanmu matasa waɗanda suke zama na ƙasashen waje, don Allah da Annabi, wannan nasiha ce zuwa gare ku da ku zama ba su bin doka da oda. In ku ga 'yan ƙasar da kuke suna wani taron su kuma kamanta haka, abin da bai shahe ku ba, ku guji wannan abu, tunda ba abin da ya dame ku ba ne ba. In an zo an azauta doka wadda aka ce ba a so a kwata ko makamanta ka, ɗan Nijar da inda kake cikin duniya nan, dan Allah kai ƙoƙari ka zama naka gida, tunda ba ƙasar ka bacin aka ce ba a sa abu, to kai ƙoƙari ka bar shi, shine mafi a'ala. Kuma sako na ƙarshe zan ƙara faɗi shine, na san akwai mutane da dama da suke kuka, kamar waɗanda ke Libya ko Algeria ana kama su, da Gabon da dai sauransu, ana kama su a ce sai an ba da wa kuɗi miliyan 1 ko jika 800 ko jika 500 ko makamanci haka. To a nan gudunmawar da zan ba da ita ce, duk inda ɗan Nijar yake cikin wani ƙasashen waje inda ake mishi irin wannan abin, babban abin da ya kamata ya dogara a shi shine addu'a. Wannan ita ce shawarar zan iya ba da, domin su wannan mutane duk inda suke jahilai ne, ba su san ciwon kansu ba. Carte ba ta musu, fasfor bai musu, komi bai musu. In suka kama kawai shine suka ba su kuɗi, in baka ba su ba suna da damar su ga dama su kashe ka, tunda ba mutane ba ne wanda mafi akasari an san wani da suke zamana ba. Tun na tabbata an san inda ake suke zamana ne, akwai inda gwamnati za ta yi ta sa wannan a ɗauki mataki da nan, to ba zamana ba ne suke ba.
Ba dukansu aka san wurin da suke ba. Kenan yana da kyau abin da muke kira ga 'yan uwan matasa, dan Allah ku zama masu bin doka da oda duk inda kuke cikin duniyar nan. In aka ce ba a sa abu, to ku ƙoƙari ku bar su. Dama wannan ita ce aqidar mu ta 'yan ƙasar Nijar. Mu ba a san mu da faɗa ba da tashin hankali ko makamanci haka. Mu duka ba a san mu da wannan abubuwa ba. Neman halaka ne ya kai mu, kuma neman halaka yake mai domin. Kenan kaga alhamdulillah, wannan abun godiya ne. Kuma muna kira ga 'yan uwan matasa da tsohi waɗanda ke gida Nijar, ku ci gaba da taya 'yan uwan wanda suke ƙasashen waje addu'a. Dan Allah an ga mutum ya tafi ƙasar waje nema, a daina mishi wani mummunan zato ko makamanci haka, ana wani bai zama gida ko makamanci haka. Wallahi ba daɗi ba ne ke sa suke barin gidan nan, ba daɗi ba ne ba. Yau babu mutumin da zai so a ce shi zai kwashe shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 yana wani ƙasa, alhali nan ga uwar shi, ga uban shi, ga matar shi, ga iyalin shi. Wallahi dole ce, babu daɗi ne kisa suke fita daga Nijar ɗin nan. Tun da gida Nijar ba su samu sana'a da za su dogaro a kan ta ba, su tsaya ba wanda za su ci da iyalinsu. Kenan yana da kyau shugabanni a yi ƙoƙari a tsara musu hanyoyi waɗanda kenan can inda suke wani neman za su jin daɗi ba tare da sun samu wata matsala ba ko makamanci haka. Wannan shine saƙon da muke ɗauke da shi zuwa ga shugabanninmu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan shugabanni su ji wannan kuka na wannan matasa namu, suna fama da wannan matsaloli wanda muka zana muku. Suna da yawa matsaloli, amma da kaɗan kaɗan insha Allah za mu yi ƙoƙari muna hutawa muna ɗan yin bayani, ko Allah ya sa shugabanni su ji tausayin al'umma domin yan uwan wanda suke zama na ƙasashen waje insha Allah. A nan zan bar ku ka a cika ku da dogon surutu. Cikin maganganun na inda na yi kuskure, Allah ya gafarta mini, inda na yi daidai kuma Allah ya ba mu lada abu. Kuma duk wanda ya saurari wannan bokal ɗin, wanda ya ma daɗi da wanda bai ma daɗi, ina mai baku haƙuri, dan ni ban fi ƙarfin kuskure ba, ɗan adam kuma ajizi ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bai kuskure, shine yake yin daidai. Mu muna yin daidai kuma mu yi kuskure. Kenan dan haka in ka saurari abu inda bai ma ba, bai zama dole ba an ce sai ka ɗauke shi, ko kuma dole sai ka zo ka nemi mutumin nan wanda ya magana na maka ji dalilin me yasa ya wannan abu, ko kuma ka zo ka ta faɗa mashi wani abu wanda ba su kamata ba. A'a, ita wannan maganganu haka ne, in ka ga abu ya ma ka yaba, in bai ma ba wallahi amdu, ba dole ba sai ka yi wasu maganganu da su kamata ba akan mutum. Da wannan shine sakona zuwa ga shugabanninmu mahukunta wanda nauyi ya rata akan su, akan yan uwanmu na gida Nijar da ma waɗanda ke ƙasashen waje, da yake bidiyon yin shi ne akan abin da ya shafi matsalolin yan uwan matasa wanda suke ƙasashen waje. A nan zan bar ku. Na yi wannan bidiyo yau Lahadi 15 ga watan Agusta shekara ta 2021. Lamba ta ita ce 89 13 18 16, 89 13 18 16. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.